Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da ƙara kasancewa tare da Alƙasim TV. A yau za mu yi muku cikakken bayani akan yadda ake canza suna da suna a Facebook sannan kuma da password. Da farko za mu shiga cikin Facebook ɗin hakan ga. Kamar yadda kuka gani, ga Facebook hanga ta buɗe muna. Ka gani ko? Yanzu bari mu duba sai ku ga yadda sunan yake na profile ɗin. Kun gani ko? Ga sunan nan ya taho yana Prince Alƙasim Romeo. Wannan shi da kuke gani, wannan nickname ne. Yawwa, to yanzu bari mu je mu canza mai suna tukunna. Idan muka zo nan ga bayan alamar searching Facebook da alamar kyamara, to da ƙasa, zaɓunan ƙasa, za ku ga wasu ɗagagga na ƙarshe guda uku, sai ku taɓa su. Sorry. Sai ku taɓa su kamar hakan ga. Sai ku jira suka buɗe. Idan suka buɗe, za a ba ku zaɓuna masu tarin yawa. Za a ba ku su page, su group, su page, su me. To sai ku yi ta tahowa ƙasa, ku yi ta tahowa. Za ku zo ku samu inda aka rubuta setting. Wannan alamar ta setting ita za ku danna. Idan alamar setting ta buɗe muku, kaga yadda za ta nuna muku hakan ga. Idan ta buɗe muku, za ku ga nan ga personal information. Wato zaɓi na farko bayan ta ƙara ba ku wasu zaɓuna masu tarin yawa. Sai ku zaɓi personal information. Personal information shi kuma idan ya buɗe muku, mun ga nan gashi nan inda za mu iya editing mu canza sunanmu zuwa yadda muka ga dama. Shine na farko. Nan ne kuma na biyu, inda za mu iya saka email ne ko kuma za mu hishe shi. Nan ne kuma na uku, nan ne inda za mu saka phone number waya ne ko kuma za mu canza ko za mu hissuwa. To sai mu shiga na farko nan ne ga. Idan na farko ɗin, sai mu ɗan jira shi kaɗan shi ma ya buɗe muna. Bayan ya buɗe muna kamar hakan, gashi nan za a nuno muna sunan mu, gasu nan guda uku: Prince Alƙasim Romeo. To Prince Alƙasim Romeo, idan muna son mu canza, abin da dai kawai da yake da muhimmanci kasance cewa mun san password ɗinmu ne na farko. Misali kun ga yanzu sai mu ce bari mu maishe shi, ka gani ko? Misali za mu maishe shi it is, sorry, misali muna son mu maishe shi Alƙasim. Sai mu zanna kuma wajen wannan Alƙasim ɗin, sai mu goge, sai mu maishe Usman. Sai wannan kuma wajen Romeo sai mu goge, sai mu maishe Ismail. Ka gani ko? To gashi abun mun saka Alƙasim a first name, a middle name mun saka Usman, a surname mun saka Ismail. Sai dai mu danna wannan alamar ta review change. Idan har review change ya buɗe muna, za a nuno mana shin ya muke son hoton abun nan sunan namu ya hito a Facebook ɗin namu, ya muke son mutane su dinga ganin mu. Muna haka zaɓi na farko an ce mana muna sa a ganin mu Alƙasim Usman Ismail, ko kuma na biyu Alƙasim Ismail, ko na uku Ismail Usman Alƙasim. Duk wanda muke so sai mu zaɓa. Amma kun ga tunda dai da muka rubuta abun Alƙasim Usman Ismail ne, za mu zaɓi wannan na farko. Amma ka kuma idan aka baka zaɓin, sai ka tabbatar da cewa ka zaɓi wanda kake so. Hagan nan ne ga za su rubuta ma cewar idan ka canza wannan sunan daga yau ba za a ƙara canza ba sai bayan kwana 60. To a bidiyo ɗinmu na gaba za mu nuna muku ta yadda za ka iya canzawa ko da kwana 60 ba su yi ba. Amma yanzu dai bari mu ci gaba da yin wannan. Nan daga za a buƙaci ka rubuta password ɗinka, alamar tsaro wato. Sai ka rubuta alamar tsaro ɗinka. Idan har ya buɗe, sai ku ƙara rubuta save change. Hakan ga bayan ka rubuta alamar tsaro. Ka gani ko? Gashi nan sunan, sai mu ɗaya dawo, bari mu je mu duba mu gani. Sai mu ƙara refresh, ga ya dawo Alƙasim Usman Ismail. Haga wancan sunan kenan mun riga da mun canza shi. To yanzu kuma sai abin ga bayani na biyu akan yadda zaka canza password. Misali wani ka gane cewa wani yana shigan ma Facebook ne, ko kuma ana yin ƙarƙarin yin ma hacking ne, ko kuma dai wani abu, kuma kana son ka canza mai password.
Kuma a'a, wani yana shigan ma shine ka sai da waya, akwai account ciki, kuma wani na shigan ma da wannan waya, amma kana son yanzu ka canza. To yanzu kuma za ka ƙara zuwa ka zaɓi wannan zaɓuna guda uku wanda muka je ɗazu. Sai ka ci gaba da zuwa, ka ci gaba da zuwa, sai ka inda alamar setting kamar dai ɗazu, sai ka ƙara zaɓa. To nan ƙasa bayan waɗannan zaɓuna gaba ɗaya, za ka ga inda aka rubuta security and login, sai ka shige shi. Idan ka shiga alamar security and login, zai baka zaɓuna kamar hakan ga. Gani ko? Zan nuna wayoyin da aka taɓa nan ne gari da ƙasa, zai nuna wayoyin da aka taɓa shiga da abin ganka. Ha gani ko? Akwai A10s Port Harcourt Nigeria, akwai kuma A10s Abuja Nigeria. Su ne lambobin da ake shiga Facebook ɗinka da suwa. To nan ne kuma wannan alama ta farko aka ce ka zaɓi mutane uku ko biyar waɗanda za su iya buɗe account ɗinka. Amma yanzu dai za mu zo nan gane alamar inda aka rubuta changing password kamar hakan ga, sai mu jira shi ya buɗe. To nan ne ga alamar farko ana nufin mutum ya sa tsohon password ɗi ne. Nan ne kuma sai ka sa sabo, nan sai a ƙara saka sabo. Idan muka ƙara cikawa kamar hakan ga, mun saka tsohon password ɗinmu, mun saka sabo, mun ƙara saka sabo, sai ɗin mu danna wannan alamar save change. Idan muka danna alamar save change, sai mu jira shi, zai nuna mana hanga, zai nuna mana password changing, wato an canza mana password. To wajen nan ne ga waɗannan zaɓunan guda biyu, nan ne ga za a ce review to others abin ga other device, wato kamar wancan ma number kenan da aka abin ga, to ko can zai canza, amma kuma zai ci gaba da login. Nan kuma still login in. Amma kuma zaɓin da zaka zaɓa idan kana son ko ina account ɗinka hita, sai ka zaɓi wannan na farkon, sai ka zaɓa shi, sai ka latsa shi. Idan kai abin gane choosing ɗin, sai ka danna alamar continue, sai ka jira shi. Haka gashi nan zai nuno ma duka wa'annan su wannan wayoyin da aka shiga cikin Facebook ɗinka. Ka gani, akwai Samsung, akwai wace tsiya, akwai wace tsiya, akwai Android da me har chaos, gashi nan za ka gani. Ka gani da Mac Abuja. To sai ka zo nan ga login out all section. Idan kana son gaba ɗaya ka goge, idan kuma a wannan ka gane cewa wannan wayar kace ita kana son ka barta, sai ka dawo nan ga inda wannan zaɓuna one by one, sai ka kama taɓa hakan ga wannan alamar ɗigon ga guda uku. Idan ya buɗe, idan kana son ka yi login out, sai ka ɗaya login out ne, shi ga waccan waya zai fita, ga waccan waya zai fita. To duka duk wanda baka so ka yi, sai kuma kana son ka yi ne gaba ɗaya ga wayar ka kawai kake son ka bari, sai ka danna nan ga login out all section. Ka gani ko? Sai ka ƙara taɓa alamar login out hakan ga. Haka shikenan, ka canza password ɗinka, komai naka yanzu ya dawo, Facebook ɗinka ya dawo kamar sabuwa. Yanzu ka gani ko? Yanzu ga nan ka canza suna daga Prince Alkasim Romeo zuwa Alkasim Usman Ismail. Sannan kuma ka zo ka ƙara canza password ɗinka daga tsoho zuwa sabo. Duka wani wanda ke da account ɗinka yanzu ya riga ya rasa shi. Wannan shine dai. Ga wanda ya san bai muna ala subscribing ba, da Allah muna roƙonsa. Ga wanda ya san da Allah yana kallon bidiyo ɗin nan ne yanzu yanzu, idan dai yana ganin Facebook ɗin ne hakan ga, to wannan alamar ta like ita ce zai taɓa hakan ga domin ya yi mana like, domin ya nuna cewa wannan bidiyon da aka saka shi ya ilmantar da shi kuma ya amfane shi. Sannan kuma idan kuka ga wannan alama ta subscribing ga ta nan ja, alamar kenan ba kai subscribing ba, sai ka, amma idan baki ne kawai ka ɗebe shi, amma idan ja ne sai ka taɓa shi hakan ga, zai nuna baki. Idan kuma hakan gani yake naka, to yau waje Allah ka taɓa wannan ƙararrawar ga ta nan ne ga. Idan kuma yanzu ne kake yi subscribing ne, kana danna subscribing yayi ma hakan ga, sai ka taɓa wannan alamar ƙararrawar. Ga wasu wayoyi da ka taɓa shi kenan, wasu kuma sai ka taɓa wannan alamar all ɗin. Idan yayi shi kenan ya bayyana. Idan kana son ka tura ma ɗan uwanka, za ka iya danna wannan alamar ta share ɗin, gashi nan ne ga, nan ne za ka tura ma ɗan uwanka. Mun gode da kallo. Da Allah duk wanda bai yi ba ya daure ya yi muna. Mun gode.
Ku yi like, ku yi subscribing, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Ku tura ma 'yan uwa